Zuwa shekarun balagansa ana iya kiran shi maraya, amma da zaran ya balaga, to ko da a gidan baban shi ne, ya kamata shi dai nemo wa kanshi tuwo, yi wa kanshi sutura, yi wa kanshi ɗawainiya. Amma da ke Allah ya taimake mu, mun tashi iyayenmu iyayensu ne suka musu gata, sai su ma suke ta ci gaba da yi mana gata, har ma a maka auren kuma a ci gaba da ciyar da kai. Mun gane wannan da kyau ko? Ka shigo kuma a ce yawa boɗɗo na, ka ji still you are boɗɗo, ko ba ka ba? To waɗannan dukkaninsu abubuwa ne waɗanda ya kamata mu kula da su. Maraya kun dai ji maratib ɗinsa. Duk wanda ya rasa mahaifi sunan shi maraya. Cikakken maraya shine wanda ya rasa janahai, fuka-fukai guda biyu duka, babu wani mai motsi, wannan za a kira shi maraya. Sai dai a kullum maraya ana so a ƙarfafi zuciyarsa, kuma a samar wa zuciyar shi hutu da nuna ana tare da shi. Ba kullum a dinga karayar da zuciyar shi ba. In kun lura, duk mutumin da ake nuna bayi da bayi da, to kullum zai tashi a matsayin bayi da ɗin ne. Amma a dinga nuna kana da, kana da, to sai ya dinga tahayyulin yana da, yana da. In ka lura, da ana yara, ko faɗa aka zo aka yi wani ya ɗan ci zalinka, in ana so a ga kayi kuka sai a ce Allah sarki, dan ba shi da yaya ne, sai ka ga ya fashe. Ina fatan kun gane yadda jama'a ke kallon rashin abu. Rashin abu yana karyar da zuciya. Ko a zo ana neman ina mahaifa, sai ka ji kai baka da naka, to sai ya zama ya karyar da zuciya. Nagartacciyar magana da kuma abin da ake so mutane su ɗauka su kalle shi, su dinga ƙarfafa zuciyar yaransu. Kana raye, kana ƙarfafan zuciyarsu, baka nan suna da ƙarfafaffiyar zuciya. Ina fatan mun gane. Ka nuna musu da kai da babu kai duka kar su karaya. Ka nuna musu akwai mai kai da su, shine wa? Allah Maɗaukakin Sarki. Da ka gwada musu ka huta. Kai tukunna ka ji tsoron Allah, ka dasa Allah a ranka, kuma ka yi ayyuka don wa? Don Allah. Kuma ya zanto tsoron Allah shine nagarta da abin da kake ji zai zamo maka uslubi mai kyau na gudanar da dukkanin lamuranka. Ƙur'ani yana magana wurin al'amarin rabon gado. Mun gane wannan da kyau ko? Da masu kaiwa da komowa akan al'amuran al'ummar musulmi da wannan matsala. Sai ke cewa waɗanda suke jin tsoro game da al'amarin bayansu, kan sun bar yara ƙanana, zurriyatan dhi'afan khafu alaihim, suna ji musu tsoron tagayyara da shiga halin huhu da hu don ba sa duniya. Falyattaqullaha, su ɗin su ji tsoron Allah, wala yaqulu qawlan sadida, in za su faɗi magana, su faɗi magana wacce take daidai. Kana so Allah kar ya tozarta bayan ka tukuna kai, to ka ji tsoron Allah. In an tashi magana, ka yi magana nagartacciya, magana da take daidai.
Me ma'anan kulawa da maraya? Kulawa da maraya akwai hanyoyi da fuskoki daban-daban wurin ganin an kula da maraya kuma an inganta mishi. Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, faqihu zamani, mufti asrihi, mai fatawan zamaninsa. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Sannan kuma faƙihin zamaninsa, mai fatawa na duniya, Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ya ce shi ne tsayuwa da duk abin da zai kawo maslaha ga rayuwar shi wannan wanda aka rasu aka bari, na ɓangaren abin da ya shafi addininsa da duniyarsa. Wannan ɓangare ya shafi tarbiyya ne ko kuma ƙoƙarin gwada mishi yadda rayuwa take da kuma ilmantar da shi da abin da ya wananci wannan na daga abin da zai inganta mishi duniyarsa, ta yadda zai nemi abin da zai ci a cikinta da abin da zai sha da gurin zama. Jama'a, ina ganin idan muka dunkule iya wannan maganar da Malam Usaimin ya yi ta ishe mu lacca. Kula da maraya shine tsaya mishi akan dukkanin abin da ya shafi maslahar addininsa, duniyarsa da lahirarsa, da abin da ya shafi tarbiyyantarsa da gwada mishi ya rayuwa take, gogar da shi, exposure, da kuma sanar da shi ilimi, da kuma dukkanin abin da zai inganta mishi rayuwar shi ta duniya ne, ta yadda zai samu duniya cikin sauƙi, yadda zai ci ya sha ya samu wurin zama. Shin haka muke yi? Tambaya, haka muke yi? Na'am. To kaga kenan hatta kwamitoci da muke na marayu, kamata yi mu dinga zama muna tunanin me ya cancanta, me ya dace, me ya kamata mu tsaya mu kula game da abin da ya shafi al'amuran su kansu marayu. Ina fatan jama'a sun gane. Yanzu shin za mu yi ta taro ne muna tara musu kaya in sallah ta yi, ba ma tunawa da su sai lokacin idan sallah ya yi sai a ce to taimakon marayu. A sallah kaɗai muke da maraya? Na mai gidanmu mai anguwa, Allah da mai barka. Allah ya taimake mu mu a wannan anguwar. Zo ka zauna. Mu wannan anguwar Allah mana gata. Bismillah, bismillah, bismillah mai anguwa. Gatan da Allah ya yi mana shine mai anguwan kanshi yana tare da masallacin, a jikin gidan shi masallacin yake, kuma shine mai masallacin, shine kuma mai anguwar. Sannan al'ummar anguwar nashi ne, da haka komai nashi ne, kuma tare da shi ake gwagwarmayar komai. Kan kakarmu ta yanke saƙa. Dakan ɗaka, shi kan ɗaka, tankaɗan bakin gado. Don haka.
Dukkanin abin da muke da buƙata mun samu. Albishirin ba zai yiwu ba kuma shi ya jagoranci al'amuran ya yi shi sai da mu. Ga limaminmu nan Mala Abdallah, ga ladananmu, ga na'ibai, duk muna tare da ku a wannan gurin. Ga dattawa, ga 'yan kwamiti, ga dattawan anguwa da matasan anguwa. Kamata ya sai ku karaɗa anguwar nan ku ji ina ne gidajen marayu, waye da waye ya rasu, suwa suke makaranta, suwa 'yan bal, suwaye waɗanda in sun tuba ba sallah ba salatin annabi, idan an tura su aiki ba sa zuwa. Sai ku ɗauke su, sai ku rubuta sunayensu, sai ku ɗauki cikakken data nasu. Na san su Malam Alasan duk sun yi karatun nan jiya da kwamiti. Ku ɗauki full information. Muna da marayu ƙwaya 40 a anguwan nan misali, a cikin gidajen da ba su wuce 10 ba. Domin ku kiyaye, gidaje daban, waɗanda suke cikin gidajen marayu daban. Sai ka samu gida 10 ne, amma marayun sai su kai 100 da. Saboda wannan dattijo ya kwanta rasu ya bar al'umma ne dai zankame a ƙarƙashin shi, shi kaɗai Allah ya ɗora, yau ya kwanta rasu, sai ka samu ana nema a ɗaiɗaice a gida. Yaro yana primary school, yana islamiyya, amma in yayi ɓatan kai ya yadda ya kuskure baban shi ya rasu, ya shiga uku. Laifin shi kenan da ya bari ya yi sake, ya bari baban shi ya rasu. Hausa ne in ka gane. Na? Malam, ni na gani ne ido da ido. Makarantar tukunna gidan sai a watsa, a watsa gida. Ba laifin iya ballantana na baba. Na rantse da Allah an zo mun da ƙadiyya jama'a. Mutum ne ya kwanta rasu, amma ana gaganiyar su kansu waɗanda suke cikin gidan matayensa, ana ba su deadline, kuna fa kwana 40 fa za ku bar gidan domin akwai aikace-aikacen da za mu yi. Ba shi yadda ya mutu ba, to kuma kafin ya rasu shi yake ɗauke da nauyin 'yan gidan kaf a wuyan shi. Kar ku manta, waɗannan su ne babbanin yara. Waɗanda suke faɗan haka su ne ake sa ran su fi kowa tausaya waɗannan 'ya'yan. Me kake tsammani? Iyayen kansu sun ji al'amarin da ɗumi-ɗumi, kuma ana cewa yaran za a raba su ne, wannan zai yi gabar, wannan zai yi yamma. Bari ba ku misali. Hadisi sahihi ya tabbata. Annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka kawo masa fursunan yaƙi, bayi tsaran juna, wa da ƙani, ‘yan uwa. Annabi ya ce a je a sai da su. Tafi sayar da su, sai zanto ba mutum ɗaya zai saye su ba. Wannan misali, wannan yana Sham, wannan yana Yaman. An kuma je kasuwa sai aka sayar da wannan, misali zai tafi Yaman ne, wannan za a yi Sham da shi. Na'am? Kamar misali wannan za a yi Maiduguri da shi, wannan za a yi Katsina da shi. Shattana baina musharriqin wa mugharribin. Haka? To me kake gani a irin zamanin da ba tarho, ba salula, ba a san ina za a je ba? Garin Makka, garin Madina, gari ne da jama'a suke shiganta. Yau wani in ya fice ta ba zai ƙara dawowa ba ila qiyamis sa'a. Wani idan ya shigo ta yau, in ya fita suka yi bankwana, to wannan zai yi gabashin duniya, wannan zai yi yammacin duniya ne. Shikenan, bayan an zo an sai da su, sai aka koma wa manzan Allah. Sai annabi yake tambayan sahabin da ya kai su kasuwa. Sai ce, "Wane, eh, ka sai da yaran nan?" Sai ce, "Eh." "Ka sai da bayin nan?" "Eh." "Nawa ka sai da su?" Ya faɗa. "Yaya al'amarinsu yake?" Sai ce, "Eh, na sai da ɗaya wa mutumin ƙasa kaza, ɗaya kuma na sai da shi wa mutumin ƙasa kaza." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, "Ka je ka karɓa mun ababe na, ka dawo mun da su, ka mayar musu da option." Ba su da zaɓi, su bayi ne. Da haka wannan za a yi gabashin duniya da shi, wannan za a yi. Yanzu su ne wa kansu kallo na ƙarshe, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, amma wannan zai yi gabar, wannan zai yi yamma. Akwai wani rabuwa da ya fi wannan ɗacin rai? Suna rungumar juna, suna kuka, amma sun tabbatar sun rabu. Annabi ya ce a je a karɓa mishi ababen shi. Fabil abi ahna wa lil ummi arham. Me kake tsammani? Waɗannan bayi ne. Allah sa kuna biye da magana ta. To amma ga yanayi ya cushe, ga matsaloli sun yi cubayyo, da uwarshi da uban shi, dan uban ya kwanta ya rasu. Yau dangin uban ba za su iya riƙe shi ba. Uwa an ƙwatan mata 'ya'yan dan a riƙe dukiyar ubansu ne, ba dan a riƙe su da dukiyar ubansu ba. Gwarancin nan in mutum bai a hankali ba zai gane ba. An riƙe su, an karɓe su daga hannun uwa ne don dukiyar ubansu da ya bari. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Ba an riƙe su don me ba? Na don tausayi da tausayawa ba. Kun ji ɗaya? To abin da zai biyo baya shine, shin yanzu idan aka ɗauki dukiyar aka riƙe, kuna sa ran waɗannan za su riƙe dukiyar don Allah? Misali a cikin Alƙur'ani, wani dattijo da muke gaya muku cewa daga farkon darasi, ka ji tsoron Allah sai Allah ya bi kadinka, ko da ka kwanta ka rasu bayan ka ba zai tagayyara ba. Kawai sharaɗin da Allah yi, falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Ka faɗi gaskiya kuma ka ji kana da takawa, tsoron Allah da faɗin gaskiya. Ka riƙe wannan, Allah zai tsaya maka. Dattijo ne ya kwanta zai rasu jama'a, sai ga 'ya'ya nan guda biyu, amma idan ya bar su a garin nan, 'yan garin ba za su iya riƙe 'ya'yan nan da tsoron Allah ba. Shi kuma yana daga cikin ragowar mutanen kirki, mutum ne nagari. Da ya tashi sai ya ga cewa babu mai riƙe dukiyar. Duk wanda ya ga dukiyar ko ya ga inda aka ɓoye ko ya kwanta rasu, to za a daka wawa ne. Kun san mu ma 'yan Najeriya muna da al'adar wawa? Ina fatan mun gane. Yanzu da za a kawo minti nan, kun ga nan masu ɗan ƙoƙari-ƙoƙari ne ko? Dattawa ne masu ɗan kawaici nan ko? To.
To sai an shige, sai kaga wani ya ɗan ƙara sa hannu cikin me tire ɗin, sai ya ɗauko. Ana ƙoƙarin za a miƙa mishi, da an haƙura kowa zai ishe shi nan. To amma kun ga yaran bayan can, mai kaiwa in ya je sai a kifar da abun nan ɗin duk, sai a yi rubda ciki a ciki. To da aka yi tashi, to duk dukiyar kowa ma rubda ciki ake da shi. Kun gane inda tarbiyyar take? To da haka tun daga yara ne ake koyan musu. To sai ga cewa garin kaf 'yan rubda ciki ne. Kun gane? Zalunci da jawur ya yawaita. In ya bar dukiyar ya ce wani riƙe, babu wani wanda zai riƙe mishi. Sai rubuta takarda, sai ɗauki dukiyar, sai ya ja da gindeje gindin katangan gidan, sai toni rami, sai ce wannan dukiya wani da wani taku ce, bakinku alaikum, ku ɗauki wannan dukiya ku rabe tsakaninku, ku yi wa kanku aikin nagarta. Sai musu wasiya irin wannan, sai ya binne. Kawai ce wani da wani dukiyar ku ne, kak kuma wani bari wani ya ji, ku ɗauka ku raba, ni ne uban kuwa na ajiye muku a nan. Shikenan. Wa ya ba wa ajiya? Sai ɗaga hannu ya ce Allah, kai ne kaɗai baka mutuwa, rayayyen da baya mutuwa, alhayyul ladhi la yamutu, alqayyum, qayyumiyar Allah, tsayuwa akan komai. Sai ya ce ya Ubangiji, ga dukiya nan na kwanta zan rasu, na baka ajiya. Mun gane wannan da kyau ko? Kai ne kaɗai in an baka ajiya ba za ka ci amanar dukiya ba. Astaudi'ukum Allah alladhi la tudi'u wada'i'u. Na ba da ajiyar kuwa Allah, wanda shi Allah shine kaɗai bayi tozartar da ajiyar da aka bashi. Waɗannan yaran ko to sai ya zama ba su girma ba, babansu ya kwanta ya rasu, ga gindin katangar da ya zuba musu zinarai da dukiyoyin, ga ta karkace za ta zube. Wa aka ba wa ajiya? Sai Allah ya turo annabi biyu, ɗaya mursali, ɗaya annabi. Ku duba fa, da rasulu da nabiyu, sai Allah ya tashe su tun daga inda suke. Ɗaya na cikin Banu Isra'ila, ɗaya kuma yana wani guri, sai da aka sha fagen tafiya mai nisa, yana zaune akan buzu, buzun da yake kewaye da shi kwarran ganyaye ne a gurin. Shi yasa ake kiran shi Khadira, li'annahu jalasa ala alfarwa fa idha hiya tahtazzu min khalfihi khadira. Yana zaune akan buzu, gefen shi akwai mai ganyayyaki masu kyau kwarra suna kaɗawa, sai ake ce da shi Khadir. Lima summiya Khadiru Khadiran? Me yasa aka ce wa Khadir Khadir? Li'annahu jalasa ala alfarwa fa idha hiya tahtazzu min khalfihi khadira. Suka tashi suka tafi wannan katangan, inji Allah. Ya ce wa Khadir, kai ka ɗauki wannan ku tafi. Ɗauki Annabi Musa ya je ya ƙara ilimi akan hanya. A cikin tafiyar ya je a gyara katanga da shi. Suna shigowa garin, almuru ta yi, in ji Bahaushe, magariba ta kawo kai. Aka nemi a zauna, su nemi inda za a sauke su, ina za su zauna? Babu. Duk inda suka yi sallama sai a ce a kai ku yi gaba, nan ba mu riƙe baƙi. Tuwo ba suka ce ba masauki ba tuwo, ai gaba. Sai suka nemi wani guri suka zauna. Suka tashi asuban fari, Annabi Musa yana Allah Allah a bar gari. Khadir ya ce masa to ganan wannan katangan za ta rushe. Shi Annabi Musa ya ɗauka an samu jabta ne. Ya hau aka take ƙasa, aka yi marmaza aka gine katangar da ta sunkuya za ta faɗi. Sai ce to mu yi marmaza Mu bar garin nan, kada magariba ta yi mana a garin nan. Kasan jiya ma ba mu samu tuwo ba. Sai ya ce a'a, a karɓa mana kuɗin jaftan mu mana ma samu yadda za mu yi aiki. Sai ce a to ga haza firaqu baini wa bai. Mun kiyaye wannan da kyau ko? Yanzu me muka ɗauka na darasi? Ubansu wa kana abuhuma saliha, babansu mene? Salihi ne. Dan kawai babansu ya zamo salihi, sai Allah ya ƙi ya bari a cutar da 'ya'yan, sai Allah ya tsaya wa 'ya'yan dan babansu. Ina fatan kun gane kima da darajar abu. To duk wanda bai so bayan sa ya tozarta, ya kiyaye na wasu, sai Allah ya kiyaye mishi nashi. Maganan raba 'ya'ya, a ɗauki wannan a yi gabar da shi, a ɗauki wannan a yi kudu da shi, yaran a ɗaiɗaita su. Ka ji yaro babban mutum ya girma sai ce maka yana da 'yan uwa a guri kaza, amma bai san inda zai same su ba. Malam Mustapha, kai shaida ne, ana samun irin wannan. Ka ga mutum yana gaya maka cewa yana da 'yan uwa, amma tun da ubansu ya rasu aka ɗauke su, ba su san ma yanzu ina suke ba. Wani idan ya tafi, ɗaukan shi za a tafi a kai shi almajiranci. Daga almajirancin nan fa shi kenan, shi sai ya saita ƙwaƙwalwar shi, domin ba a zuwa visit a kalliya yake. An dai danƙa shi wa malami, malamin ya zama ƙila mai yawo ne, sai a ce ai sun yi wa shekara a gari kaza, sun yi shekara a gari kaza, shekarar su biyu a guri kaza, suna tafiyan yawon almajiranci da zagame. Daga nan shi ma sai ya ga ya girma, to al'amari bai san ina wani da waninsa suke ba, shi ma sai ya kafa gida ya nemi yadda zai yi, sai ka ga ya girma ya yi zuriya, bai san ina 'yan uwansa suke ba. Nan su Malam Mustapha, Allah ya saka mishi da alkhairi, aka je buɗe wani abin nan gidan marayu a Yobe ko Taraba. Malam Hafiz Nazifi, Allah ya ƙara mishi lafiya, yake ba da labarin wani yaro ɗan shekara 5 da aka kai mai almajiranci. Yaro ɗan shekara 5 almajiranci, laifinsa wai ya bari baban shi ya mutu. Me yasa bai hana uban nan ya mutu ba don yi masa gata? Yi mafhumul mukhalaf kenan. Ku dinga gane Hausa na. Ma'ana fahimtar da za ta saba wannan magana kenan. Laifin shi ya bari baban shi ya mutu. Kana ɗan shekara 5 ka yadda baban ka ya mutu baka yi girma ba, to laifinsa kenan. Uban ya mutu, shi bai dage ya yi ƙoƙari ya fi shekara 5 ba. Aka ɗauki yaron nan, bai sanya ake bara ba, amma ya san yana da uwa a duniya. Ya zaga gidaje, ya shiga nan ya fita nan, bai sanya ake baran ba. Sai Allah ya taƙaita mishi, Allah kaɗai ya san manufar shi a kayan abin da ya yi. Yaron nan sai ya zo yunwa ya murɗe shi, sai ya samu dakalin wani gida ya yi kari uku da soke. Ga shi a kwance, ga kwanan barar tashi, bai sanya ake ba, robar. Ya yi kari uku da soke ya kwanta, sai ya rasu abin shi. In da kuna jin baban shi muku laifi ya mutu, to shi ma bar muku duniyar. Haka fassarar magana take. Ina dai kuna jin wahalan kure nan mun ɗa, to shikenan Allah ya karɓe shi. Wannan shine abin da jama'a ya dace su dinga dubawa. Albishirinku, kaga kara da ake maka duk girmanka, na rantse da Allah dan babanka yana raye ne ko dan mamarka. Je ka tambayi wanda ya rasa baba da mama, ka je ka tambaye su. Wani baka ganin sauyi game da ɗabi'arka Sai wanda kake rena wannan yau baya nan, sannan ka gane. Sai ka ji, oh, ashe wane da abin da ya tare mana, da abubuwan da ya tare maka, ba da abin da ya tare maka ƙwaya ɗaya ba. Abubuwa da yawa sai baka nan ka gansu suna nan kuma kamar jira ake. Amma na rantse da Allah yana numfashi, za ka yi baccinka ka tashi. Uwa ce za ka ji tana cewa, o, da wane na yana nan da ya min kaza. A kawo abu tana da buƙata, amma sai ta ce da wane na yana nan da ya mun. Kuma yana dawa zai iya fishe ta kunya. To ka sani kana biyan wani ɓangare ne daga cikin waɗansu abubuwa. Ka sani, kai wanda kake sauraro na yanzu, wanda kake kallo na a yanzu ne ko wanda za ka kalle ni nan gaba, akwai waɗansu challenges da ya dace ka duba game da uwa. Kam nawa-nawa ka ɓata cikin darare buƙatar ta ka yi bacci, ita koda ta tsaya tana kallon ka, kai dai yi shiru, ka huce ce ta yawan jin kukanka. Nawa, sau nawa ka sata, nawa ta ɗauki abu za ta ci a bakinta, ta kalle ka, ka kalle ta, ka haɗa ido, ta fasa nata ta baka. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Nana Aisha ta ga wata mata ta shigo da 'yan biyu gidanta, ta zo bara, ta ɗauki dibinai guda uku ta bata, ta ɗauki ɗaya ta ba wa ɗanta ɗaya, ta ɗauki ɗayan ta ba wa ɗanta ɗayan, sai ta riƙe ɗayan. Ta ba su sun lanƙwame a bakinsu, ta tsaga ɗayan za ta ci, sai ta ga suna kallonta har sun cinye nasu, kuma yunwa ne, ita ma tana ji, sai ta tsarga dai biyu, sai ta danƙa wannan, ta danƙa wannan, sai ta tanɗe hannunta, sai ta ja ta yi shiru. Nana Aisha ta zo, manzon Allah ya dawo, Nana Aisha tana ba shi labari, ta ce, caɓi jam, uwa kenan, na ga abin mamaki. Ta gama mai da jawabi tsaf, sai annabi ya ce, to Allah kuma ya fi mu tausayin kanmu sama da yadda wannan uwa ta jiƙan 'ya'yanta. To ka gaya mun kuma, kai kuma idan ka ƙi jin ƙan waɗanda Allah yake jiƙansu yake son su, kai kuma ya za ka kasance? Jama'a, ko kuna duba maganganun da tsadarsu da yanayin yadda ya dace mu kalle su mu a yau? Nawa ka sa mamarka kuka? Ba tana kuka ne dan ka ɓata mata rai ba, tana kuka dan ka samu lafiya, kar ka mutu. Baka da lafiya, kaga tana kuka, ya haife ta ce maka wane ne, tana jin kanka, tana tausayin ka, wai kar ka mutu ka rayu. Za ta ɗauki ruwa za ta sha, ta ɗauka ta baka. Kana cikin jama'a za ka ɓata mata jiki, ba za ta bige ka ta wurgar da kai ba, za ta ja ka ta riƙe ka. Shi yasa duk abin da ka yi mata ba za ka biya ta ba. Akwai wani amini na, muna tare da shi wata rana, muna tafiya, sai yake ce min, wani? Na ce eh. Sai ce, wallahi ji nake duk abin da na yi wa mahaifiyata fa ban biya ta ba. Ya ce domin ita ta yi min ne a lokacin da ita ba ta da shi, tana cikin wahala, sai ta ƙiƙata take min, ni kuma ina jin har yanzu ban biya ta ba, domin ni yanzu ina da shi ne nake mata. Ina tunanin anya ma a hakan ina biyan ta abin da ya dace in biya ta na haƙƙi kuwa.
Karaya ta samu, amma ya ce kuɗinsa idan zai ƙare na duniya kaf, sai ya ga ta samu lafiya. Aka zo aka yi wani lissafi, wawan lissafi, likita ya ce za a canja kaza amma yana da tsada. Ya ce iwa mamana. Bai gushe ba ya mata hidima har numfarfashinta na ƙarshe suka ƙare. Ina fatan mun gane. To kenan ashe sai mu dinga duba jawanib, ɓangaren dama da hagu, me kai wa mahaifiyarka, sannan kuma kai kuma da wannan ya rasa mahaifi, ya rasa mahaifiya, ya rasa masu yi masa haka, me kai masa? Ban sani ba ko kuna duba ɓarayoyin abubuwan guda biyu. Da aka ji yaro yana cewa da mamata tana nan, ko da babana yana nan, da na yi mishi kaza. Waɗannan su ne Malam Uthaymin, Allah ya masa rahama, ya ce shin cikin al'amarin addininsa akwai wani abun da kuka samar masa na maslaha shi wannan yaron? Ku je ku dubi yaran, ku dubi waɗanda suke ganawa iyayensu wahala, ba laifinsu ba ne kawai saboda sun yi ɓatan kai ba su da iyaye. Ina fatan jama'a sun gane. Laifinsu kawai shine me? Ba su da iyaye da za su ce masa wane bari. Mu mu yadda mu zamo me iyayen nasu. Ka zamo kafil nagari. Menene ma'anan kafil? Shine mai kulawa, mai tsayuwa, daga kafala, reno. Ka zama ubangida, kafil ubangida. Ka tausaya, ka ɗauki yaro kamar ɗan cikinka. Abdullahi ɗan Abbas idan babu maraya baya iya cin abincin shi, sai ya yi ta zagayawa ya ga wannan maraya na iya, sai ya ce zo mu ci abinci. Ya wanke hannu suna ci tare a ƙwarya ɗaya da sahabin manzan Allah kuma jinin gidan annabta, Abdullahi ɗan Abbas, habrul umma wa turjumanil Qur'an. Je ka bi tarihi ka je yadda nagartar shi take. Gashi ƙani na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ɗan baffan manzan Allah, ɗan gida a gidan nubuwa, haka yake. Wannan maslaha da za mu duba, sai mu dubi karatunsu na addini. Duk lokacin da ya zama duk yaran nan mun sanya su a islamiyya, sai mu ce to wannan shiyar wane da wane ku dinga kulawa, makarantun za ku dinga zuwa kuna dubawa. Yaran nan sun zo, sai ku dinga ƙulla yarjejeniya da ku da malaman makarantar. Duk ran da yaran nan ba su zo ba, mun kallafa muku ba mu report na yaran nan ba su zo ba, mu kuma mu bi kadin me yake damunsu. Sai ka samu yaro ne da uwarshi da shi da yashi suna kwance a gida, ba mai iya yi wa ɗan uwansa hoɓɓasa, saboda dukkaninsu burbushin yunwa ya danne su, rashin lafiya musu angaya. Sai ka samu babu mai motsi a gidan, ba wai ma rashin zuwa makaranta ba su, a'a, rashin lafiya ne buge su, mai zuwa ma ya ba da jawabin babu shi. Su makaranta in suka ɗauka muku wannan nauyin, su ba ku report, suna ba ku report, ku kuma sai ku ga cewa to a kwamitance akwai wani guri da kuka samar na zuwa shan magani da wani wanda kuka kulla yarjejeniya yana da kemis? A'a, wani ne wanda yake ma'aikaci a asibiti? Eh, muna da Bukar, Allah ya mishi albarka. To da haka Babba Bukar, za muna buƙatar duk yadda za a yi, za mu dinga turo yara ana rubuta musu magunguna, mu a kawo mana, mu kuma sai mu je mu cika ce mun yadda kai ne wanda za ka dinga Duba mana yaran nan. Shi kuma Bukar Allah ya sanya mishi zuciyar tausayi da sauransu, sai ya je shi sai ya ɗauki katin wani abu ma sai dai ba ku ji labarin an yi wani abu, wani abun kuma sai ya ce to ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. An gama da wannan layi, an gama da layuka biyu, ɓangaren karatu da ɓangaren mai abin da ya shafi lafiya, mun gama da su. Cinsu da shansu ya za a yi? To wannan yaron za a bar shi ne kawai? A'a, sai a ce to lokaci kaza kun tashi boko ko islamiyya, to za ka dinga zuwa gurin malam wane kuma yana aikin kafintanci, yana sai da kusa, a'a yana sai da katako, yana sai da block, yana kaza, yana kaza. Sai ku dinga ɗaukan yaran suna aiki irin ayyukanku, sai ya tashi bai da girman kai. Amma yaro ya tashi yana jin ya fi ƙarfin sana'a, to me zai yi kuma? To shikenan sai ya dinga ƙoƙarin yadda zai yi, sai ya ɓalle, sai ga cewa a yan gidan suwa ne ba a tilasta su je kaza, suna cin shinkafa a gidansu. Ku dinga duba tarbiyyantar yara da yadda yara suke da wani irin mai ƙwaƙwalwa. Shi me yasa za a dinga wahalar da shi? Sai a dinga gwada mishi kai ba irin suwa ne ba, amma da lumana. Su waɗannan babansu yana nan, ka ji ko? Kaga kai baka da baba, kai da nake fatan za ka tsaya ka riƙe waɗansu ma ba ni kaɗai ba, je ka abin ka wane na. Sai ka ƙulla mishi wannan a ran shi, a dasa mishi yadda Nana Amina ta yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ta kwanta za ta rasu, wani dattijo ya ce na ga kuka a gurin ɗan nan. Ƙauye za ta zo shigewa, za ta tafi Madinan manzan Allah, domin kawunan manzan Allah 'yan Madina ne, don haka manzan Allah ba ɗan rashin gata ba ne a Madina, gurin dangin uwa ya koma. Ta kama hanya za ta tafi, sai gigi da hajijiyar mutuwa sai ta same ta a daidai wani ƙauye, sai ta kwanta a gurin. Jinya yi jinya, sai ta kwanta za ta rasu. Sai ta ga wannan da ya tashi maraya. Lokacin da aka zo ɗiban ma 'ya'ya da suke ake neman a shayar da su Makka, shi dan an ce bai da uba, duk kowa sai ya ƙi. Har kowa da kuka ji tarihi ya nuna kowa ya ƙi ɗaukan Annabi sai da saboda bai da uba. Ɗan romo-romo da ɗan gata-gatan nan duka ba za a samu ba. Wa zai bayar? Uwar ma yaushe ta riƙe kanta ballantana. Alhamdulillah. Yahdikumullahu yuslih balakum. Wannan yasa sai da aka fita wajen gari kowa ya samu ɗa. Sai Halimatu Sa'adiya suka ce a'a, ke kuma ina ke baki samu kowa ba? Ta ce bata samu kowa ba. Sai aka ce ga can wani yaro ki je karɓe shi mana, da babu ai gara ba daɗi, kun ji fa. Sai ta zo ta ce to ni zan ɗauke shi. Shine sai ta ɗauke shi aka fita da shi. Tun daga kan hanya ta dinga ga akan jaki ana tafiya, sai ta ga nagarta a jikin yaron nan. Tana zuwa duk abin da ta ɗaure sai da ya albarka. Annabi tun yana ɗan ƙaramin nan sai yana kora dabbobi, yana zuwa kiwo. Menene abin da ya jawo hankalin wannan matar? Sai ta ga wannan yaron yana da nagarta. Tun da ta je awakin gidanta aihuwa biyu biyu, uku uku, nawa nawa, jakuna sun karu, awaki, tumaki kaza, gida ya yalwa. To sai ana ganin to wannan abin nan akwai albarka tattare da shi. Har ta gama kafalar shi ta dawo da shi. Shi yasa wata rana ku dubi iya aikin da ta yi manzon Allah, kuma biyan ta aka yi. Amma kun san me wata rana sahabbai suka ce muna zaune wata rana sai muka ga an yi baki, sai muka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki mayafinsa sai ya ware, sai shimfiɗa a ƙasa, sai kamo wata tsohuwa sai zo ya ajiye ta, sai zauna ya dinga mata hidima, yana shagwaba yana kaza. Suka ce oh, wannan tsohuwa wace irin tsohuwa ce haka?
Mata ce daga cikin ƙabilar Sa'adawa. Na zuwa sai suka ce, wace ce wannan ya manzan Allah? Sai ce mahaifiyata ce gurin shayarwa, ita ce Halimatu Sa'adiyya. Bayan ya girma yana nubuwa ya mata wannan tagomashi jinjina. Darasi ya dace mu dinga ɗauka daga irin wannan. Da ta dawo da shi tana mahaifiyarsa za ta tafi da shi ƙauye, ta tuna ga yadda ya rayu, irin wancan rayuwa ta yadda da ƙyar aka karɓe shi. Mun gane? Saboda rashin uba, to yau fa ita ma za ta mutu. Wa ya rage mishi? Sai Allah. Sai ta ce, ya Muhammad, ya Muhammad, ta kalli fuskar shi ta ce, kun rajula, ka zamo jajirtaccen namiji. Iya wasiyar kenan, sai ta kwanta ta rasu. Annabi ya ɗauka za ta tashi su tafi, inda yana ƙarami. Aka yi juyin duniyan nan, ta tashi, ta tashi, ba ta tashi ba. Aka zo aka toni rami. Yaron na ya ga cewa da gaske mahaifiyar shi za a rufe wa manzan Allah. Aka ɗauke ta aka sa ta a rami, sai ya fashe da kuka. Ya yi kuka, ya yi kuka, yana ƙoƙarin ya faɗa ramin. Ana jawo shi, ana janye shi, yana kutsawa. Sai wani dattijo a cikin dattawan ƙauyen ya ce, ku rabu da shi, ku bar shi. Aka bar manzan Allah sai shiga rami. Yana shiga sai kwanta a jikinta. Ya yi kukan, ya yi kukan har ya yi shishika ya gama. Sai wannan dattijon sai masa murmushi, sai miƙa hannu. Sai yadda ya miƙo hannu sai aka fito da shi aka binne shi. In ba a masa wannan gatan ba, ba idda ya iya, dole haƙura zai yi haka. To wannan sai ya zama ya rarrashi zuciyarsa. To tun lokacin annabi yake tuna mahaifiyar shi, har ya zama yana roƙon Ubangiji, Allah ina roƙon ka bar ni roƙon mata gafara. Allah bai masa izini ba. Sai na cewa a bar ni in kai ziyara, in je in ga kabarinta. Annabi Allah bai masa izini ba. Sai yawmun minal ayyami, rana cikin ranaku, sai Allah ya ce masa ya je shi ya kai ziyara kabarin mahaifiyarsa. Ya kama hanya ya tafi. Sahabbai suka ce muka bi manzan Allah a baya. Kun san wani sa'in annabi sai ya fito a gida, ba zai wa kowa magana ba, zai shige yana tafiya sai dai a yi ta bin shi, ba zai kula kowa ba sai ya tafi je ya zauna, bai magana ba, ba zai magana da kowa ba. Ya kama hanya suka bi shi, sai je ya tsaya a wani guri, ya sauka kan abin hawan shi, ya zauna a gurin, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Fa'abka ashabu, sahabbansa su ma suka kokanta da kukan shi, suka ce ya Rasulallah, wa ma yubkika? Ya ma'aikin Allah, me kokantar da kai? Sai ba su labari, nan kabarin mahaifiyarsa ne, ya roƙi Allah kaza ya ƙi masa, sai yau Allah ya masa izini ya zo ya ga kabarinta. Shi ne yake tuna irin alheranta da irin abin da ta yi masa, yau ba ta nan. Shi ne ya zo yana roƙon mata Allah, ma'ana ya kawo ziyara gurin kabarinta, shi ne ke koka irin ayyam. Kaji zafi na rashin iyaye har annabawa na kuka. To haka idan an rabu da ɗan uwa ake kuka. To ka lura da wannan wani irin yaro ne ke tattare da kai, sannan kuma menene ya cancanta ka kula Game da shi, shi ma saboda nashi baya nan ne ya dace ka kula mishi, to kai kuma ranar da baka nan wa zai kula maka da naka? Ina fatan mun gane. Akwai abin da ya faru. Ni na san wani yaro wanda mahaifinsa mai ƙoƙarin nema ne, yana da shago ba ɗaya ba. Ran nan sai ɓatan kai sai ya rasu abin shi. Yana da 'ya'ya sun kai nawa a makaranta, yana ba abun da yake gazawa a kai. Kun ji yadda na faɗa, ba abun da yake gazawa a kai? Babu abun da yake gazawa a kai. Duk guraren karatuttukanmu da shi muke yi. Tun da uban ya rasu, yaron nan sai ya sato jiki, sai in gan shi busu-busu, sai ya zo shi sai ya ce ya zo ya ga 'yan uwansa da suke makaranta ɗaya ne da. Daman duk Juma'a yakan zo gurin yarana, saboda su ne 'yan ajinsa. Sai ya zo shi sai ya ce ya zo shi ne ya gansu, domin tun da aka babansu ya rasu ba sa gidansu nan da su 'ya'yana suka sani. Shi ne ya zo ya gansu, sai ya tambaye su ana karatu? Sai su ce masa eh, ana kaza ana yi. Ran nan na sa aka neman min shi, aka zo da shi ana karatun. Yanzu ƙarshe haka aka yi kutin-kutin, yaron ya daina zuwa makarantar. Na ce yaron ne zai karatu sadaka fi sabilillahi, ko zai ji rarrashin zuciyarsa, ko zai samu sauƙi. Wallahi wata rana yaron nan sai zo mana ƙarfe 9, 10, ya zo makaranta a gigice a guje. Yaya? Sai ya ce an sa ni ɗiban ruwa ne, an ce ba zan taho makaranta ba sai na ɗebi ruwa na cika kaza. Za a yi tsawa sai in ci a kuma shi, su makaranta ba su san waye ba ne. Ce ku rabu da shi, je ka shiga aji. Wata rana sai ya ɗauki kwana ɗaya biyu bai zo ba. Ni da kaina nake yawon neman dangin nashi. A yau ya bar gidan baffawa ne ya koma gidan baffawa ne. Ni da kaina nake yawon neman shi. Yaya? Sai ce a baffawa ne ya ce sai mun je gona. Na rantse da Allah haka yaron ne yake zuwa yana gaya min waɗannan al'amura ɗin. Ƙarshe yanzu ban san ina zan samu baffanin ba da kakan, sannan kuma ban san inda zan samu yaron ba. Haka ni ma na haƙura na fawwala wa Allah al'amarinsa. Mahaifiyar kafa ya ce min ta koma garinsu, ta je a can take aure yanzu. Ina wane wanan ka? Ita ma dukkona ta yi aure, ban san ma gidansu ba. Yaushe ka je rabonka da mahaifiyarka? Sai ce a sallah an kai mu mun je mun ganta, amma na yi a dinga bari na ina zuwa ban san. Ce kana gaya mata halin da kake ciki? In na je tana tambaya na ya kaza ya kaza, kuma ina tuna iyayen suna makaranta na, 'ya'yan suna makaranta na, shi kuma uban dare da shi yanzu da yana da raye yana numfashi, ina da tabbacin da shi za mu yi karatun. Ranar da zai rasu ya sauke 'ya'yan ya ɗebo su a mashin, a guje muka yi ban kwana zai tafi sarin kaya, akan hanyar bai dawo ba kenan. Ko kun san abin da na shiro zan yi magana a kayi? Wallahi magana ne kawai akan ma'anan yatim da ma'ana ri'ayatul yatim. Akwai al-ihsanu ilal aitam, ban yi magana a kai ba. Mahabbatullahi wa rasuluhu yana ɗaya daga ciki. San Allah da manzansa ne yake sa ka ji ma kana buƙatar ne, kana tausayin maraya. Domin Allah yana cewa walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina wa atal mala ala hubbihi.
Ba wanda zai ɗauki dukiya yana son dukiyar ya yi taimako don maraya sai wanda yake son Allah da manzansa. Shine Allah ya ce wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masaki. Sai tazkiyatun nafs yana daga cikin abun da da zan tauna amma lokaci bai yi ba. Yana ɗaya daga cikin abun da na rubuta, yana kankare ƙasawa ta zuciya. Zuciyarka ko ta yi tsatsa, Allah zai buge tsatsar ta koma kaga kamar ma'ana ƙarfe ne da aka sanya ta a cikin wuta ta kwakwaɓe. Ga hadisai nan cikin Bukhari da Muslim da sauransu. Ga hadisin na na Aisha, ga hadisin cewa lallai wannan duk wanda ya kula da maraya, Ƙur'ani ya yi ba mu labarin cewa Allah Maɗaukakin sarki sai ya tseratar da shi daga sharrin wuta. Bari mu fashe gurin in ba ku haƙuri a kayan wannan. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce, kaga nagarin nan waɗanda za su samu aljanna, mutanen da ba duniya ba ne damuwarsu, wa yut'imuna ta'ama. Me suke yi? Suna ciyar da abinci. Wawa suke ciyarwa abincin? Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran. Yana ciyar da maraya ko miskinan miskini, wa yatiman da maraya, wa asiran da wanda aka kama shi fursunan yaƙi. Sai don an musu godiya, kai mun gode. Me suke cewa? Innama nut'imukum liwajhi Allah. Wallahi akwai wani balarabe sunan shi a Sheikh Abdulaziz, yana aiki nan Jami'a Islamiyya ta Madina. Bujimi zai yanka mana jama'a, bujumi a bujumance, yana raba mana nama muna mun gode, yana cewa la nuridu minkum jaza'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Sai Allah ya yi musu alkawari na tinga, fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura. Me Allah ya ce? Wa jazahum bima sabaru. Me musu? Jannatan wa harira. Muttaki'ina fiha alal ara'iki la yarawna fiha shamsan wala zamhariran. Dan sun bawa maraya abinci. Maganganun suna nan zankame. Wallahi a hakan ina ɗauka kamar cewa karatun ma ba zai kai mu, ma'ana kamar lokaci zan ƙare ma kafin lokaci yayi. To amma mu kiyaye 'yan uwana a musulunci. Maraya abu mu tausaya mishi. Annabi yana cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Da ni da wanda ya kula da maraya, ya kula da shi, ya ɗauki ɗawainiyarsa, kamar haka muke a cikin gidan aljanna. Annabin da baya ƙarya ya faɗi haka. Me kake gani idan ka daure, ka cije, ka tsaya akan al'amarin maraya? Kana jin zaka kunyata in kiyama ta tashi? Na rantse da wanda ya busa mun numfashi. Ga nan hadisi annabi yana cewa la tazula qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'al an arba: an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Dukiyarsa ya aka ya ciyar da ita, ya kuma ya me ya same ta. To ɗauki wannan dukiyar, ina kake tsammani idan wannan dukiyar ka ɗauke ta ka ciyar da ita ga maraya ne? In Allah ya tambaye ka, ka nemi dukiya ta ɓangare kaza, eh, ta ina ka ciyar? Sai ka ce na ciyar da maraya. Ga manzon Allah kuma yana yekuwa a fagen kiyaman a ranan, yana cewa ya namu ya namu, ku zo mu je, domin za mu shiga aljanna ne kafaɗa da kafaɗa da ku. Ana jiran ku ne, annabin yana jira. Kai kuma Allah ya tambaye ka ya kai da dukiyar ka, ce ka ciyar ne dan ka yi kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah. Kana jin Allah zai ce ba za a baka kai ku tafi da manzon Allah ba?
Mun kiyaye wannan da kyau ko? Da haka mu kiyaye al'amuran, ga sunan hadisai ne dukkansu suna magana ne game da al'amuran abin da suke dangane da al'amarin abin da ya shafi maraya da kuma girman al'amari game da waɗanda suka tsaya a cikin al'amarinsu. Duk wanda ya taro maraya daga cikin marayu musulmai, ya ba shi abinci, ya ba shi abin sha, har ya ji ya wadatu ya natsu, Annabi yake cewa wajabat lahul janna, aljanna ta wajaba ga wannan mutum. Allah ka ba mu aljanna. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana gata duniya da lahira. Mutanen wannan anguwa, albarka ya same ku. Wallahi kuna cikin waɗanda muke wa farin ciki, muke ji muku daɗi. Allah muku masallaci mai albarka a unguwarku. Duk garin nan babu masallacin da ake cewa masallacin Madina sai wanne? Sai taku. Ku gode wa Allah, zalika min fadlihi subhana. Amma juma'a aka fara yi muku ko kuma me? Kamsu salawat, kamsu salawat. Allah ya dubi albarkar bayinmu da mu da ku ba ne duka. Allah ne ya ga daman a yi muku juma'a a nan, aka yi muku juma'a, ka samu nagartaccen limami ya zo ya tsaya ya jajirce, duk inda yake zuciyar shi tana nan, ya tsaya ya muku tafsiri, ya karantar da ku, ya kai ya komo, duk hankalin shi ina yadda za a yi anguwar ta haɓaka. Gashi ya ce min kun kafa asusun marayu, kuma kuka rantse da Allah za ku taimaka wa marayu. Allah muku gata, Allah ya fishe ku kunyar duniya da ta lahira. Da mu da ku duka ina roƙon mana Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka sa mu yi dariya, Allah ka sanya mu daga cikin walaqahum nadratan wa sururan wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira. Allah ka mana mai kyau, ka ba mu ikon aikata kyakkyawa. Da ƙarancin iya abin da na tattalo mana da kuma rashin ƙwarewa wurin tattauna matsaloli da yadda za a jeranta su, ku yi haƙuri da iya abin da kuka samu a gare ni. Wannan shine kaɗai abin da Allah ya rubuta zan iya faɗa muku a daidai wannan gaba. Allah ya tara mu cikin lada cikin abin da na faɗa mana da ni da ku duka. Kusakurai ko tuntuɓen harshe, muna roƙon Ubangiji Allah ya yafe mana baki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.